Kalolin maza da kuma ƙoƙarinsu wajen saduwar jima'i. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Ilmantarwa TV. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyonmu da ya gabata na kwanakin baya, mun yi bayani akan yadda mata suke da kuma yanayin jikinsu wajen saduwar jima'i. To yau kuma mun juyo za mu yi magana akan maza. Insha Allahu za mu yi darussa a kansu su ma, saboda haka mata gwagware da zawarawa sai ku kasa kunne ku saurara domin sanin wane irin namiji za ki zaɓa. Sai dai kuma darasi ne mai ɗan tsawo, don haka ba za mu iya samun damar kawo muku su baki ɗaya ba. Za mu raba biyu mu yi rabi a yau, a shirinmu na gaba kuma za mu ɗora insha Allahu. Ga kaɗan daga cikin nau'in mazan da muke da su, kuma insha Allahu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi fashin baƙi a kansu. Na farko akwai ingarma, na biyu kuma akwai mai ƙirar zaki, sai na uku akwai santolo, na huɗu kuma akwai dogon awo, sai na biyar akwai dogo sak, sai kuma na shida akwai tsaka-tsaki, na bakwai kuma gajere, sai na takwas ɗan lukuti, na tara siriri, na 10 gundumurƙi, sai kuma na 11 ƙuru, na 12 wato na ƙarshe kenan shi ne saloɓiyo. Wannan su ne nau'in maza guda 12 da za mu yi muku bayani a kansu. Amma kamar yadda muka faɗa muku tun a farko, a wannan bidiyon za mu kawo muku wasu daga ciki ne. Ga bayaninsu kamar haka. Na farko, ingarma. Ko a doki aka ce maka ingarma ne, ka san lafiyayye ne kuma mai girma. Ingarman namiji yakan kasance dogo ainun kuma mai murɗaɗɗen jiki, sannan kuma galibinsu ba gym suke ba, ma'ana ba training suke ba, kawai a haka halittarsu take. Ga ma'abota kallon bal na Premier League ta ƙasar Ingila, na san sun san ɗan wasan nan Adama Traore. To galibi ingarman maza sukan fi Adama girma da tsayi. Yadda ingarman namiji yake wajen jima'i, galibinsu ba su damu da yin jima'i sosai ba, kawai sau ɗaya yawancin lokaci. Sai dai kuma a halittarsu suna iya yin minti 30 suna jijjiga kafin su yi zuwan kai. Kuma duk inda suka yi zuwa biyu to ya wadatar da su. Amma kuma suna iya ɗaukar dogon lokaci suna wasan motsa sha'awa. Suna kuma da dogon gaba mai kauri, suna kuma fitar da ruwan maniyyi sosai yayin zuwan kai, ma'ana releasing kenan. Sai kuma na biyu shi ne ake kira da mai ƙirar zaki. Namiji mai ƙirar zaki su ne mazan da ba za ka kira su dogaye ba kai tsaye ba, kuma ba tsaka-tsaki ba ne, kuma sun wuce a ce musu gajeru. Yayin da kuma suke a tsuke ta ƙugunsu, ga manyan damatsa, suna kuma da yalwar gashi a jikinsu. Yadda suke wajen jima'i shi ne, galibinsu suna da yawan jima'i gaskiya, don sun yi jima'i kaɗan su yi zuwan kai guda uku a duk lokacin da za su yi. Suna da gaba daidai misali, ba wai babba ba kuma shi ba ƙarami ba. Suna iya yin zuwan kai sau uku a kwanciya ɗaya, don suna iya yin jima'i sau biyar ko sau shida a rana ɗaya. Su ne mazan da suke kuka, ihu da kururuwa yayin da suke yin jima'i, ko kuma su yi ta dukan gado ko kuma katifa. Shi ya sa ma wasu suke yaɗa jita-jitar cewa an fi samun harijai a cikinsu.
Amma magana ta gaskiya, duk labari ne irin na teburin mai shayi. Sai kuma na uku, dogon awo. Waɗannan kam sai dai astagfirullah. Waɗannan kuma su siffarsu suna da tsawo sosai, mata ma ba su fiye son su ba, kuma ma a cikin maza 100 da ƙyar a samu dogon awo ɗaya. Halayyar dogon awo wajen jima'i, yadda suke da tsawo ainun, haka suke da tsawon al'amudi, amma ba shi da kauri sosai, domin ko jima'i suka zo yi sai sun sa geji, don yana kaiwa ma har kusa da gwiwa. Shi ya sa ma irin waɗannan ba su da yawa a duniya. Wannan shi ne a taƙaice a yau abin da za mu iya kawo muku a wannan bidiyo. Idan kuna bibiyar mu, za mu ɗora a bidiyo na gaba domin jin sauran ragowar kalolin maza. Allah ya sa mu dace, amin.